Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karimi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ban so in ce komai ba. Na so idan na zo nan in gaisa da mutane kawai in tafi. Maulidin Manzon Allah ba sai ka ce wani abu ba, ka zo a ganka. An ce liqa'un li ikhwanin liqa'un li baɗin. Haɗuwar 'yan uwa ma magani ce. To shi shugaban taron gaba ɗaya, Malam Lawai Alabuɗa, ya ce don Allah in ce wani abu. Ni ma na ce to bari in ce wani abu. Na san akwai malamai da yawa da suka fi ni iya bayani da za su yi bayani a nan, ba don na fi su ba na tsaya. Ku yi haƙuri. Masu agogo su duba, in dai na minti 7 to a ɗaga min hannu kai tsaye sai in tsaya. Minti 7 kacal zan yi, insha Allah. Tunda munasabar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, to zan yi magana abin da ya shafi haƙurin manzon Allah da afuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri, yana da afuwa. Allah yana faɗa a Alƙur'ani: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik." Da Annabi ya kasance mai taushi, mai tsauri, mai kaushi, da sahabbai ba su kewaye shi ba. Walau kunta fazzan, da ka kasance ya Rasulallah fazzan, kana aibata mutane, kana zagi, kana lunkuma maganganu, lam faddu min hawlik, da sahabbai ba su zo ba. To yana da kyau duk wanda ke sauraro na yanzu in koyi da sauƙi da abuwa irin ta manzon Allah. Ina 'yan siyasa, ku kasance fazzan, la takunu fazzan galizal qalbi. Ya zama kar ka kasance fazzan galizal qalbi, ka zama wato mai dura ashar, mai zagi. Ke 'yan mata, idan an yi aure kar ki zama fazzan galizal qalbi. Dan naki yana zuwa ki zindima masa zagi. Dan Allah kar a yi haka. Annabi ya kasance yana afuwa, yana rangwame ga dukkanin sahabbansa. Idan muka koma a cikin gida, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance bai da tsauri, bai da kaushi a cikin gida. Abin da ake nufi, matan manzon Allah har yajin aiki suke masa a cikin gida. Amma ni na min yajin aiki, tashin hankali za a yi. Ta wani aboki na da na sani, wai matarsa ce ta kulle mai ƙofa, wai ba zai shiga ba. Da ya ja da baya, ya sa ƙafa ya harbi ƙofar a gaban ta malam, sai ya burma ta ciki. Ya ce kamun daidai. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda afuwarsa da karamcinsa, matansa ma sukan ce da shi, yau mu ma mun yi halin mu irin na mata, amma kuma sai ya yi haƙuri, sai ya yi afuwa. Wata rana sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ana zaune ana ba da labarin cewa musuluncin da ya zo ya ba mata 'yanci. Wai mace ce za ta zo wai ta riƙa gaya wa mijinta magana. Sai kawai wasu suka ce, to ai irin haka ma yana faruwa a gidan manzon Allah. Wani lokacin sai su kwana ɗaya matan manzon Allah sun ƙaurace masa. Sai na Umar ya fusata, ya shiga gidansa yake gaya wa matansa, ya ce, ke Hafsatu, kai kanki in ba so kike ki taɓe ki yi kaza ki yi kaza ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kamata matansa su ce suna gaya masa wani abu ba. Kun ga karamci ba irin na Annabi Muhammad. Idan muka ɗauki karamci tare da sahabbansa, Annabi baya zagi.
Ko an yi wauta, gyara yake yi. Wani ya zo, balaraban ƙauye ne, ya zo masallacin manzon Allah, kawai sai ya kwance wando, sai fitsari ta. Sahabbai suka ce, "Ma, ma, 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 ma." Ma'anar ma a kalmar Larabci, kai kai kai, tir, kar ka yi, wayo wayo, ihu ihu, shine ma, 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 ma. Yanzu mu a Hausa aka ce ma, me ake nufi kenan? Mutum ya kusa mutuwa ko mutum yana ɗan ko wanda ya gudu ya dawo. Manzo Allah sai ya ce, "Da'uhu hatta yantahi, da'uhu hatta yantahi." Ku ƙyale shi har ya gama, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Balaraban ƙauyen nan ashe ya fusata. Da ya gama fitsari sai ya ɗaga hannu ya ce, "Allahumma gafirli wa Muhammadin wala tarham ma'ana ahad. Allahumma arhamni wa Muhammad wala tarham ma'ana ahad." Sai ya wa sahabbai mummunan addu'a, ya ce, "Allah kar ya muku albarka. Allah ka yi min rahama ni da Muhammadu, amma ku duk Allah ya jefa ku wuta." Sai manzo Allah ya ce, "Ah, ya Arabi, ya Arabi, ai kai tsatsauran addu'a, ai rahamar Allah yarwa gare ta, ba komai, su ma Allah ya musu rahama." Sai manzo Allah ya ce da shi, "Nan masallaci ne, duk wani abu da yake da alaka da najasa ba a so a zo." Sai manzo Allah sai wannan Arabi sai ya ce, "Za a gyara insha Allah." Abinda za ku fahimta a nan, a sanda mutum yake yin laifi, kar ka je ka daka masa tsawa, ba shi ya gama, ja shi gefe, sai ka yi masa gyara. Subhana rabbika rabbil, an ce lokaci yayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.